Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron wannan tasha mai albarka, tashar ku wato Tanzil Online TV. Za ku saurari tafsirin Alkur'ani mai girma insha Allahu tare da babban malaminmu Sheikh Dr. Nasidi Abubakar Goron Dutse tare da Nizama Sabaki Alam Awwal Mustapha Arzai. Akaramakallahu, bismillah.
فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. ‘Yan uwa, irin waɗannan wannan aya abin da ta ƙunsa, ta ƙunshi maganganu ne akan masu musun lahira. Allah yana kafa hujja da abin da zai ɗauke wannan musun nasu. To ba kar musulmi ka ji ana karanta abin da yake amsa ce ga wanda ya musu kamar kafirai kenan, kaga kamar kai baka sa hankalinka da zuciyarka akan ka kalli abin kai ma ta inda zai zaka gan shi naka ne ba. Idan Allah yana maganar ƙudurar nan tasa, ka dinga ji a ciki yana nuƙin muna muna muna, ka sunkuya zuciya ta sunkuya ga mai aiki. Ba wai kafiri kawai ake ba amsa ba, ana gaya maka kai ma ka kalli ƙudurar Ubangijinka wanda ka yarda shine Allahnka, ka ji irin aikinsa. To yana ƙara imani idan mutum ya karkatar da zuciyarsa cewa kallon shi ma shi ake gayawa, shi ake bayyanawa wata azama da ake so ya kalle ta. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi raibin, in kun kasance kuna kokonto kenan da mutanen Makka da masu kokonton za a tashi alkiyama ake a nan a wannan ayar. To amma kamar yadda na faɗa, ana mutum musulmi ya kamata ya kalle ta a matsayin yana kallon wata kudura da izza da buwaya ta ubangijinsa. Allah ya ce in kuna shakka ne min alba'asi, daga kan cewa ba za mu tashe ku ba, ba za mu dawo da ku bayan wai ku ga ku kuna nan a mutane, sai ku ga cewa wai ku mutu, wai ku lalace a ƙasa, wai kuma a ce mu tada ku, wannan shine abin kokonton ku. Allah ya ce to ku dubi wannan abin da za mu faɗa, in har kokonto kuke yi akan ba za mu iya tada ku ba, to ana gayyata ku kallo a cikin abin da ya kasance ku da kanku, a kanku za a kafa hujja da kanku. Allah sai ya faɗi matakai guda bakwai da ya yi na ɗan adam, ya yi ɗan adam. Kai mai musun ba za a tashe ka ba, to kalli matakan da aka bi wajen yin ka, kuma kai ne. Yace fa inna khalaqnakum, haƙiƙa mu mun halicce ku a cikin cikin tsatsan babanku Annabi Adamu, min turabin, mun halicce ku min turabin da turbaya.
Da turbaya muka halicce ku. Wa aka halitta da turbaya? Annabi Adamu. Shine Allah ya yi shi da ƙasa, ya da turbaya. Yace summa min nutfatin, sannan mu muka juya wannan turbayar ta koma ruwan maniyi, aka shigar da aka fara haihuwar ku duk gaba ɗayan ku aka haife ku da shi. Mu ne masu wannan canjin, ƙudurar wace ce ta wannan. Wani lokaci a cikin yadda Allah yake faɗin tsarin ya halicci ɗan adam, ya ce ya yi shi da turbaya kamar nan cikin suratul hajji. A wani wurin ya ce ya yi shi da ruwa kamar cikin suratul ɗariki, kulika min ma'in dafi. Ko a wani wurin aka ce an yi ɗan adam da yumɓu. A wani wurin aka ce an yi ɗan adam min salsalin min hama'in masanuni. An yi ɗan adam da ainihin yumɓu, ƙasa da ta canja har take ɗan wari-wari. A wani wurin aka ce an yi ɗan adam da ƙasa da ta kangare ta bushe. To shine ma masu son su kawo wa ƙur'ani ainihin hari suke cewa to da me aka yi mutum ɗin ne, an rasa abin da za a ci. Can an ce an yi da ruwa, can an ce an yi da ƙasa turɓaya, can an ce an yi da taɓo, can an ce da ni aka yi. To bari ku ji yadda aka yi. Ai maganar wanda yake yin ta wanda baya saɓani ne a cikin magana, hakan aka yi ɗin duka. Na ɗaya, ita ƙasar lokacin da aka ce an yi ɗan adam da turɓaya, ƙasa kenan, sai kuma aka ce an yi shi da ruwa, to ruwan aka zuba wa ƙasar. Ai kaga ruwan da ƙasar sun haɗu duka an yi shi da kai. Lokacin da Allah ya ce ya yi ka da yumɓu, wato da yumɓu, ma'ana taɓo, to shi ruwan da aka zuba wa ƙasar shi ya caɓe ya zama me? Yawwa, to shi sai aka ce maka taɓo ɗin. Lokacin da aka ce an yi ka kuma da yumɓu, wato taɓo mai wari, to taɓan wannan da ya caɓe shi aka bari ya daɗe har ya sauya min hama'in masanu ɗin kenan. Lokacin kuma da aka ce an yi ɗan adam da busasshen ƙago bin salsalin kalfahar, da yumɓu da yake kamar kasko ƙarau-ƙarau, shi wannan taɓan wanda ya caɓe, wanda ya sauya, shi ya bushe ya zama ƙaƙau-ƙaƙau ɗin. To duk ba kai ɗin ba ne ba, da haka marahil ne muta'addida amma li shay'in wahid. To haka ka biyo ɗan adam. Allah ya ce abu bakwai Allah zai ambata ta yanda yayi ɗan adam. Ya ce mun halicce ku min turabin, sannan min nudufatin, sai ya ce summa khalaqanan, summa min alaqatin, sannan muka halicce ku a ɗauri na uku. Ɗan adam zagaye na uku da aka yi halittar taka bayan daga ƙasa, Allah sai ya ce sai na canja ta ta zama alaƙatin, gudan jini. Haka kawai ruwa da taɓo zai tsaya sai ya canji a ga ya zama jini? A'a, sai an canja shi wallahi, sai da mai canjawar. Ya ce sai muka canja ka, muka canja wancan taɓan da ruwan, sai nan da maniyin sai ya dawo ya zama alaƙatin, sai ya zama gudan jini. Abin da yasa ake ce masa alaƙa, a lokacin da ya shiga cikin mahaifa yana maniyi aka sauya shi ya zama gudan jini, dan wani lakataccen jini ne da yake manne a jikin mahaifa, shi sa aka ce masa alaƙa, yana rataye da mahaifa. An gane? Shikenan bayan wannan sai me? Allah ya ce summa min mudghatin, sannan kuma muka take canja wannan gudan jinin da yake cikin mahaifa ya koma ya zama mudghati, ya zama wato gudan tsoka. Abin da yasa aka ce mata mudga a nan, saboda ba tafi abin da za a yi mudagu ba, a ɗan taune ta, ka sa ta a baki baka san ka cinye ba, to kai ne kuwa. Muka mai da ɗan adam ya zama mudga. Sai Allah ya ce ita kuma wannan mudga ɗin mukhallaqatin wa gairi mukhallaqatin, ko dai mukhallaqatin wadda take muka ga dama da ka zama gudan tsoka, to mukhallaka ce wadda aka datsa haikali, can kai, can ciki, can hannu, can ƙafa, nan baya, nan, to wadda aka daddatsa ce, ana nufin a busa rai ta fito a mutum, au gairi mukhallaka, ko wadda ba a yi wannan datsa-datsan ba, wadda take za ta fito ba wani wurin a cikinta, ba a datsa wani wurin ba, mai aibi. Haka wasu suka ce, saboda malamai sun yi saɓanin wacce ce mukhallaka, wacce ce gairu mukhallaka. Wasu suka ce mukhallaka ita ce wadda ta mata sura, wadda Tsokar da aka datsa ko ina komai ya fito, rai kawai ake diba a busa lokaci in yayi a busa ran, wannan ita ce mukhallaka. Gairi mukhallaka kuma wadda gashi ya zama daga maniyin ya zama jini ya zama tsoka, amma Allah bai nufi yayi halittar ba, fitowa zai waje. A daidai nan wurin za a sai mahaifa ta furzo su waje, an fasa yin halittar, a yi ɓari. Ya tabbata a hadisi na Bukhari da Muslim, idan ciki yana shiga sai mala'ika ya zo gindin mahaifar da cikin ya shiga ya ce ai rabbi nutfatan, Allah maniyi ya shiga. To mahaifa ta mace maniyi da yake shiga cikinta wanda ba a yi nufin a yi halitta da shi ba, a buɗe ake Allah yake barinta. Amma ran da aka zaɓi wanda zai zama ɗa ya shiga ciki sai ya ce a kulle ta ruf, sai ta rufe babu fita. To sai ya ce in ya zama jini sai ce ai rabbi alaƙatan, ya zama jini. In ya zama tsoka mala'ika sai ce ai rabbi mudghatan, ya kuma zama tsoka. To a nan ne idan Allah ya yi nufin zai halitta shi kenan sai mala'ika ya ce to menene siffar da za a yi mata? Kamar yadda shi kuma wannan ba hadisin Bukhari da Muslim ba ne, hadisin Ibn Majah ne da abun nan, cewa siffa wace za a yi, kyakkyawa ne, ido ɗaya gare shi ko biyu, shi ne siffar, ya zai fito, ya za a yi ta, dogo ne ko gajere ne, fuskan mai faɗi za a yi ko doguwa, ma wasu kuha, yadda Allah ya ce haka za a yi, haka za ka fito kuma. Idan kuma ba za a fito ba, mala'ika ya ce sai Allah ya umarni mahaifar ta mutu, sai kawai ta jefo da shi, shikenan ba za ka fito ba. Wataƙil ko an fara datsawa ko ba fara datsawa ba, sai dai a yi bari. Wata sai ka ji an ce ai da ta yi wata 4 sai an je an mata cycle, sai an ɗaura mahaifar kai ya fito, ko an ɗaure sai ya fito. In ko ba haka ba ta ta ciwon ciki a ce aje sai a yi wankin ciki a fito da shi kuwa, tunda an ɗaure da zare da zuri a ɗaure mahaifar, a gama kuma a kwance, dole ya fito. Ba a yi niyyar yin halittar ba. In kuma an niyyar yin halittar shi kenan sai mala'ika ya ce to a zakarun an unsa, Allah namiji za ka yi nufin yi ko mace? Allah ya faɗi wanda zai yi. In aka gama sai mala'ikan ya ce to menene arzikinsa, me ajalinsa, me arzikinsa za a yi wanda yake mai kuɗi, ba wai kuɗi kawai ba, a mai arzikin jama'a za a yi kuma, dan akwai mai kuɗi bai da kowa. Ai mana a to kowa ba sani, akwai wanda gashi an ba shi dukiyar amma baya tare da kowa, kowa baya tare da shi. Akwai kuma wanda ga jama'ar kuma ba kuɗin, shi kuma arzikin kenan. An gane? Akwai kuma wanda shi ga jama'ar kuma ga kuɗin. Akwai wanda kuma ga jama'ar ga kuɗin kuma bai da kirki, duk da haka haka nan suke haƙuri da shi. Shi ma duk arziki ne fa wannan, fa ma rizquhu da mala'ika yake ta arziki, duk yana cikin arziki waɗannan abubuwan. In aka gama sai Allah ce sai ce to mala'ika ya ce to me ajalinsa kuma, me zai kashe shi, me sababin da zai mutu, yaushe zai mutu, duka wannan sai a rubuta. Da an gama wannan sai tambaya ta ƙarshe da mala'ika zai asa idon amsa kiyo. Allah kai ne nufin wanda zai yarda da kai ne ya sallama maka, ya je wajenka yana farin ciki, ko wanda zai je da mummunan hali wanda bai sallama maka ba ne bai je yana bakin ciki, wanne za ka yi? Subhanallah. Kun gode wa Allah. Ko da muka ga waye gare muka gan mu yanda yayi mu kenan, haka yaso. Mala'ikan da ya tambaya sai aka ce musulmi za a yi mu. Haba mala, rai baka sani ba, duk an yi abin an gama ba. Yanda ka fito ɗin nan baka da wani dabar, hakan zaka fito. Shi wancan oga shi ma hakan ya fito can da can. Masu kiɗa daga jarawar do ba su san komai ba, ba Allah a gabansu, ba manzon Allah a gabansu, ba addinin ma. Shi kansa addinin da suke fama cewa ai su nasaru, addinin nasaru, ba sa yin addinin. Sai wanda ya musu daidai, in za a yi rawa a yi rawa a cashe, to wannan ni za a ji. To malam ba sai mu gode wa Allah ba. Ya yoka A cikin al'umma ta ƙarshe, ta annabin ƙarshe, shugaban dukkanin waɗanda suka wuce na baya. Sannan ya yoka a cikin al'umma, ya yoka musulmi da ka sallama wa Allah tauhidi gangariya, alhamdulillahi. Sannan ya yoka cewa kana da ainihin wato ƙadami wurin neman baka yadda ka zauna akan matakin na musulunci kaɗai ba, kana nema sai ka hau matakin imani, sai ka hau matakin ihsani, sai ka so Allah yadda ya kamata ka so shi. Kullun taraki abin da muke nema kenan. To wannan ba sai godiya ga Allah ba? To saboda haka Allah ya ce mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin, ko dai wadda take mai cikar halitta ko wadda ba mai cikar halitta ba, wanda Allah bai nufi ya fito da ita ba. Allah ce lilu bayyana lakum, muna gaya muku wannan ne don mu gaya muku kamala qudratina, irin kamala qudranmu li tastadillu biha fi ibtida'il khalqi ala i'adatiha. Domin mai hankali kai da kake musun ba za a tashe ka ba, kai tunanin yanda aka yi ka, ko iya nan aka tsaya mataki na huɗu kenan. An yi ka da ƙasa ta koma mani, ya koma gudan jini, ya koma tsoka, ko wadda aka yadda ta zo ko wadda ba a yadda ta zo ba. A nan bai kamata ka duba kaga wanda ya yi wannan shine zaka ce wai kuma da aka yi ka in ka mutu kuma ba zai iya dawo da kai ba. Hankalinka ya ƙara dubawa mana. Allah ya ce wani ƙirru fil arhami ma nasha'u, sai mu tabbatar da abin da muka so a cikin mahaifa. Bai ce man nasha'u ba, ya ce ma nasha'u. Me yasa? Saboda a lokacin da ake magana ai babu rai, ma kake sunanka ma, man mai rai ake sa mata, ma duk abin da bai da rai ma ake sa masa. To ni ƙirru ma nasha'u, muna tabbatar da abin da muka so, don a wannan lokacin za ka zo da ran ko ba za ka zo da ran ba sai shi mai halittar ne ya sani. Ya ce nuqirru fil arhami ma nasha'u, sai mu tabbatar da abin da ma nasha'u, abin da muka so a cikin cikin mahaifiya sai mu tabbatar da shi. Zai zama rayayye, a rayayyen wa zai zama, duk wannan sai mu tabbatar da shi cin yana cikin mahaifiyarsa, yana cikin wato jirgin ruwa. Uwar mahaifiyarka a sannan ita ce jirgin ruwan da kake ciki, kana ta iyo, kana can cikin ciki, kana ta iyo cikin jirgin ruwanta. To a tabbatar da kai tana ta tafiya, ko za ta kai ka bakin gaba ka fito bakin waje, ko ba za ta ka zo bakin waje ba, wannan Allah shi ya sani. Sai ya ce ila ajalin musamman, za mu babbawa a cikin cikin mahaifiya zuwa wani ajali abin ambato, wani lokaci da mu muka san wannan lokacin. Duk tsakanin da ake azo a ce an miki tsakanin zaki haihu ranar kaza ga watan kaza, eh kuma sai a dace wata taran watan kazan shi ta haife shi ranar. To in aka dace ɗaya guda 10 ba za a dace ba. To ashe gesin ne, canke-canke ne. To shi kuwa ila ajalin musamman, zuwa lokaci abin ambato a wurinsa, da ranar ba za ta saba ba, sa'ar ƙarfe kaza ba za ta saba, da minti kaza, mintin na yi kana faɗuwa wallahi. Allah kenan. To ko shi likitan ko mun sakanin ɗinsa zai ce za ta haihu rana kaza, to ƙarfe nawa da minti nawa? To gesin ne, duk abin da ba shi da tabbas bai accurate abu ya haka yake, to gesin ake, an dace haka ko ba dace. To shi Allah ba gesin ba ne, yadda ya ce yadda ya tsara haka zaka faɗo. Tai mintin na cika ana cewa ta sauka, ba zai ƙara ba, ba zai rage ba wallahi. Ciki na mace yakan zama lokacai mabambanta kowace mace take da shi. Mafi ƙarancin ciki wanda kowane malami ya yarda daga cikin mazahib na duk gaba ɗaya shine wata 6. Wata 6 shine mafi ƙarancin ciki. Idan mace aka tare da ita ta haihu a cikin wata 6 ɗanka ne, kar ka sake ke wata magana. In yi ƙasa da wata 6 fa, to a lalibi wani wurin. Wannan da haɗuwar malamai ba wanda ya ce ba haka ba, shine magana. In dai wata 6 ne ya yi, to shi kenan lafiya lau wannan. Kuma wata 6 a ƙirga da watanni ba da kwanaki ba. In dai watan na shidan ya shigo, to shi kenan ɗanka ne, ɗanka ne. Amma idan wata 6 bai kai ba, wata 5, wata 4, a'a, ba dacewa a nan, sai a nemi yanda aka yi.
Ko kotu aka je, kotu ba za ta baka cikin ba. In kuma aka yi wata 6, in aka je kowaye kai sai dai in kuma sai ya kai ka biya, amma dai sai an baka ciki. To wannan mafi ƙarancin ciki kenan, amma mafi saman ciki zai iya zama yaushe, wannan kuma akwai sabanin malamai. Abu Hanifa ya ce wata 2, shekara 2, ɗa na iya zama cikin cikin mahaifiyarsa shekara 2. Imamu Shafi'i ya ce a'a, har shekara 4, shekara 3 kai. Imamu Malik ya ce har shekara 4. To ai shi Imamu Malik ɗin shekararsa 3 a cikin mahaifiyarsa, aka ga ya ƙara wata. Haka nan Dhahak bin Muzahim ɗin na tabi'i, shi ba shekararsa 3 a cikin mahaifiyarsa bai fito ba, sai bayan shekara 3 aka haife shi. Imam Malik yana ba da labari cewa wata kuyangarsa ma ta haifa masa 'ya'ya guda 3 a cikin shekara 12, kowanne shekara 4 yayi. To Allah ya ce nuqirru ma nasha'u, nuqirru ma nasha'u ila ajalin musamma wa nuqirru ma nasha'u, mu tabbatar da abin da muka so, amma shi ma zuwa wani lokaci da dan adam zai fito. Summa nukhrijukum tiflan, sannan sai mu fito da ku daga cikin cikin mahaifiyanku, mahaifanku kuna tiflan, bai ce a dafalan ba. Saboda me? Saboda kalma ce wadda da yawanta da mufradinta duk ɗaya ne. Kamar a dafalan ɗin aka ce, kamar a ada'u ne, akan iya cewa a ada'u, ana cewa aduwu, fa innahum aduwwun liya illa rabbal alamin. Ai kaga a nan a ada'un ne ake nufi. A can kuma wani wuri ba an ce fa idza wa idza balagal adfalu ba, an faɗa adfalu ba. To nan summa nukhrijukum tifla, sannan mu fitar da kowanne daga cikin ku yana ƙarami, yana dan ƙaramin yaro. Jirgin ruwa ya kara kenan. Eh, ita matar taka ba, mahaifiyar taka ba, ai ita ce jirgin ruwanka, kana ciki kana ta iyo. Lokacin da aka ce jirgin ruwa ya kara, da ya kara put sai ka fito, ta sauke ka. Jirgin ruwa ya kara shi, ita ma ta rabu da wahala kuma. Ta duk a wani tafiya da take ta haɗe da me, ta haɗe da me, duk gaba kana fitowa sai ta ji kamar yau ta zo duniya ita ma. To wannan bai isa ka kalli aya ba. Ka duba nisan tsakanin inda aka kawo ka nan sanda ka fito da can sanda kake akwabe a ƙasa, hanyar da ka biyo, ka zama mani, ka zama jini, ka zama tsoka, ka zama aka datsa ka, kuma ka zama ka fito kai ne, ko kuma kai ne ka fito ka ce wai ba za a iya tada ni ba, ƙarya kake. Allah ya ce sannan summa litablugu ashuddakum, sannan sai kuma muraya ku bayan kun fito ku kai ashuddakum, ƙarfinku, kana ɗan ƙanƙane ana kamo shi nan, kamo shi nan, yau kuma sai ka zama kai ne zaka ce wa ɗan yaro kamo shi nan, kamo shi nan. Eh, to kai ne babban. Wa minkum man yutawaffa, a cikin ku akwai wanda za a kashe shi kafin ya kai wannan, tun yana jari yana fadowa a zare hannun azairu zai fito, sai a ce yayi kuka, ya ce in ya, amma bai ƙara sura ba, ya dai zo duniyar an halicce shi kuma ya shaƙi abin kuma an kira shi cikin wanda ya zo duniya, amma kuma an mai da shi. Da Allah na gaya maka ikonsa ne fa. Wani kuma sai ya fara tatata shikenan a mai da shi, wani haka haka haka. Wa minkum man yutawaffa, akwai wanda za a karɓe shi kafin ya kai bulugul ashid din, yana jariri ko makamancin haka. Akwai kuma wanda zai zama shi yuraddu ila arzalil Umar, akwai wanda za a kai shi zuwa mafi wato rayuwa mafi ƙasa, ƙasƙantar rayuwa, wato bayan ya kai gwarzo ɗin ma ya gangara, ya tafi 60, ya tafi 70, ya tafi 80, ya tafi arzalin umuri, ya tafi rayuwa ta baya baya. Shine Allah ya ce likai la ya alama min ba'di ilmin shay'a, dan ya zama bai san komai ba bayan kuma da ya sani. Mun mai da shi da wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum me la ta'lamuna shay'an, mu muka fito da ku daga cikin mahaifanku ba ku san komai ba. Nan ma likai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a, da ka tsufa shekara 80 90 sai ya zama baka san kamar komai din ba. Ha? Ɗanka ne ko jikanka wanda da can kana abin kai kake aikensa, ka in ya zo ya ce wane, ya ce wane ne, a ce wane ne, la ya alama min ba'di ilimin, da ba ya san shi ba.
Bai sani ba. Abubuwa da yawa bai sani, bai je unguwa ya ce nan ina ne. Shi ku a nan ya ta kai kawai ta kasuwanci ma watakila. Bai sani ba. Rayuwa an mai da shi baya. Shi da da can ake yake kama hannu na ƙaramin yaro ko ɗansa ko jikansa, yau kuma shi za a kama hannunsa. Shi da yake magana yana ƙanƙane da ba a ganewa, yana dariya ya ce me kace, shi ne zai magana da kaga ana cewa me kace baba, ya koma baya. Amma fa an ce wannan baya kasantuwa ga masanin Allah, masanin Alƙur'ani. Irin wannan rayuwar, shi wanda ya zama wato ya rayu akan addini sosai, yana ƙara tsufa, yana ƙara zama mutumin cikakke mai hankali ma. In ka zo ka bashi tambaya zai baka amsa irin wanda ya baka a baya. Manya-manyan duk dakarun waɗannan da suka muka karɓo Alƙur'ani, muka karɓo sunna a wurinsu, haka suka tsufa, tsufansu ya yi kyau. Shi sa ake cewa man asha taqiyan asha qawiyan, wanda duk ya rayu da tsoron Allah, ka gan shi ya rayu da ƙarfinsa. Don haka ya kamata wanda yake so ya Allah ya raya shi ya zama cewa tsufan nasa bai zama irin wancan da ake magana ba, to ya rayu da ainihin rayuwa kyakkyawa da ayyuka na gari, ayyuka na wato bin Allah, irin wanda Allah zai raya masa komai nasa. Shi yasa manzon Allah sallama yake addu'a, ya ce Allah ka ban mu da jin mu, ka ban mu da ganin mu, Allah ka ban mu da dukkanin abubuwan da suke na jikin mu abadan ma abu kaitana. Muddin muna da rayuwa, ya zo muna da yanda za mu, yanda muke haka muke. Wannan abu ne da yake da kyau. Wannan saboda wato wannan duk ya kamata dan adam ya ringa kallo waɗannan abubuwa. Duk waɗannan duk yanda muke nan ba haka muke a baya can. Da can kafa ka huɗu ce ba. Allah ya ce kaga ka tashi ka zama biyu, sanda kake rarrafe kafa ka nawa, da me kake tafiya? Ba sai ka sa haka da haka ba, sannan da gwiwa da gwiwa, ba kafa ka huɗu ba kenan. Amma aka zo aka mai da kai mai kafa biyu, to a ƙarshe ma sai ka kowa mai kafa huɗu daga ɗaki in zaka fito ka je wani waje sai ka yi rarrafe in ba mai kama ka. Ha? Ai duk komai sai ya koma yanda yake. Haka nan Ikrama ya ce man qara alqur'ana lam yasir bi hadhihi alhala. Duk makarancin alqur'ani da gaske ba zai zama a wannan halin ba. In kana so sai ka kama hanya. Wataral arda hamidatan, Allah ya ce zaka ga ƙasa waccan an ba ku hujja masu cewa ba za a tashi alkiyama ba, ga matakan da aka ba aka halicce ku, wannan kuma mai yin wannan shine ba zai iya tashin ku ba.
Ai duk komai sai ya koma yadda yake.
To ga wani misalin daban ma ba wancan ba.
Haka nan Ikrama ya ce man qara alqur'ana lam yasir bi hadhihi alhala.
Iz wataral arda hamidatan, yana daga cikin alamar kudurar mu na za mu iya tashin wanda ya mutu.
Duk makarancin alqur'ani da gaske ba zai zama a wannan halin ba. In kana so sai ka kama hanya.
Zaka ga ƙasa hamidatan ayyabisa, tana ƙeƙasasshiya, matacciya, ba ta iya tsirar da komai.
Wataral arda hamidatan, Allah ya ce zaka ga ƙasa waccan an ba ku hujja masu cewa ba za a tashi alkiyama ba, ga matakan da aka ba aka halicce ku, wannan kuma mai yin wannan shine ba zai iya tashin ku ba.
Fa iza anzalna alaiha alma'a, idan muka saukar da ruwa a kan wannan ƙasar matacciya ƙeƙasasshiya, ihtazzat.
To ga wani misalin daban ma ba wancan ba.
Wannan isti'ara ce, saboda an aro ihtizazi shine alharakatul waqi'ati ala al-bahjati was-sururi.
Iz wataral arda hamidatan, yana daga cikin alamar kuduranmu na za mu iya tashin wanda ya mutu. Zaka ga ƙasa hamidatan ay yabisa, tana ƙeƙasasshiya, matacciya, ba ta iya tsirar da komai.
Ƙasar sai ta raurawa, irin raurawa ta farin ciki. To mutum ne yake yin irin wannan raurawa.
Fa iza anzalna alaiha alma'a, idan muka saukar da ruwa a kan wannan ƙasar matacciya ƙeƙasasshiya, ihtazzat.
Abinda ake cewa ihtizazi wani abu ne wanda yake samun wanda kyakkyawan abu ya same shi da baya zato.
Wannan isti'ara ce, saboda an aro ihtizazi shine alharakatul waqi'ati alal bahajati was sururi.
Kana so kaga ihtizazi? Kana so kaga ihtizazi a fili? To samu wani wanda bai da naira 50,000,
Ƙasar sai ta raurawa, irin raurawa ta farin ciki.
ka je ka shiga falonka ka zauna, ka sa a kira shi.
To mutum ne yake yin irin wannan raurawa.
A bakin falon kan ya shigo, sai ka gaya wa wani yaronka, ka ce ga wannan miliyan 10 ce, ka ce ka bashi.
Abin da ake cewa ihtizazi wani abu ne wanda yake samun wanda kyakkyawan abu ya same shi da baya zato. Kana so kaga ihtizazi?
Sai ka ce kuma to ya shiga, mai gidan yana ciki.
Kana so kaga ihtizazi a fili? To samu wani wanda bai da naira 50,000,
To sanda zai faɗo falon za ka ga ihtizazi.
ka je ka shiga falonka ka zauna, ka sa a kira shi.
Abin da yasa in kai ka bashi a zaune a haka, to ai yana zaune gaban ka, ba za ka ga ihtizazi ba.
A bakin falon kan ya shigo sai ka gaya wa wani yaronka ka ce ga wannan miliyan 10 ce, ka ce ka bashi.
Tafiyar da zai daga shigowarsa zuwa wurinka a nan za ka ga ihtizazi. Kai ka san ba zai tafiya normal ba ko?
Sai ka ce kuma to ya shiga, mai gidan yana ciki.
Ko matarka da take ta ganin gwal a wajen mata, sannan sai ka ɓoyo shi. Sai daga nesa ta ce wance ya kace to ga abin da Allah ta yi so miki, ta hango ta taho, kaga tafiya ihtizazi.
To sanda zai faɗo falon zaka ga ihtizazi. Abin da yasa in kai ka bashi a zaune a haka, to ai yana zaune gaban ka, ba za ka ga ihtizazi ba.
To ƙasa sai aka ce idan aka saukan mata ruwa ihtazzat, sai ta raurawa, Raurawa ta farin ciki za ta fitar da fure ta rayu.
Tafiyar da zai daga shigowarsa zuwa wurinka, a nan za ka ga ihtizazi ɗin. Kai ka san ba zai tafiya normal ba ko? Ko matarka da take ta ganin gwal a wajen mata, rannan sai ka ɓoyo shi.
Wannan ba kudura ce ta Allah ba? Busasshiya ce, ƙeƙasasshiya ce, ba abin da za ta iya fitarwa da mun saukar mata da ruwa daga sama ko daga ƙasa aka bata ruwanmu, ihtazzat warabat, sai ta kumbura, sai ta fito da tsirra, wa ambatat min kulli zawjin bahij, sai ta fitar da dukkan dangogi kowane iri na tsiro mai ƙayatarwa.
Tana daga nesa ka ce wance yake ce, to ga abin da Allah sai siyo miki, ka hango ta taho kaga yi tafiya ihtizazi. To ƙasa sai aka ce idan aka saukan mata ruwa ihtazzat, sai ta raurawa, raurawa ta farin ciki, za ta fitar da fure ta rayu.
Wannan ba ƙudurar mu bace ba, za ta nuna maka cewa za mu iya dawo da kai. Allah yana ta kafa hujja ne.
Wannan ba kudura ce ta Allah ba?
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Busasshiya ce, ƙeƙasasshiya ce, ba abin da za ta iya fitarwa da mun saukar mata da ruwa daga sama ko daga ƙasa aka bata ruwanmu, ihtazzat warabat, sai ta kumbura, sai ta fito da tsirra, wa ambatat min kulli zawjin bahij, sai ta fitar da dukkan dangogi kowane iri na tsiro mai ƙayatarwa.
Zalika ai almazkuri, wannan abin da aka ambata muku tun daga kan faruwar dan adam, halittar dan adam zuwa ƙarshen raya shi ɗin nan, Allah ya bayyana muku ne bi annallaha, ai ta'lamu annallaha, dan ku san haƙiƙa Ubangiji huwal haqq, shine Ubangiji alhaqu as-sabitu da'imul azaliyul abadiyyu sarmadi, Ubangiji tabbatacce azali wanda yake ko mai zartacciyar rayuwa wanda ba zai mutu ba, kuma wa annallaha wa annahu yuhyil mauta, don ku tabbatar da Allah na raya matacce.
Wannan ba ƙudurar mu bace ba? Za ta nuna maka cewa za mu iya dawo da kai. Allah yana ta kafa hujja ne. Zalika ai almazkuri, wannan abin da aka ambata muku tun daga kan faruwar ɗan adam, halittar ɗan adam zuwa ƙarshen raya shi ɗin nan, Allah ya bayyana muku ne bi annallaha, ai ta'lamu annallaha, dan ku san haƙiƙa Ubangiji huwal haqq, shine Ubangiji alhaq as-sabitu da'imul azaliyul abadiyyu sarmadi,
Me zai tabbatar muku da Allah na raya matacce? Ya raya ku da kuna ku matattun ne, sanda ake ƙasar take ba a kwaɓa ta ba, ina kake, wa kake, ya sunanka? Babu, haka yake. To aka mai da kai akwai, amma akwai ɗin ba rai, kana tsoka, shi ma babun kake.
Ubangiji tabbatacce azali wanda yake ko mai zartacciyar rayuwa wanda ba zai mutu ba, kuma wa annallaha wa annahu yuhyil mauta.
Sannan aka busa rai, sannan ka zama, sai ka fito su ka zama sunanka wane. To ka san Allah yuhyil mauta, in ka mutu ma sai ya tashe ka, wanda ya wannan zai tashe ka. Haka dan ƙasa yanda ba take a bushe ya raya ta ya fito da tsirrai, kasancewa mai yin wannan zai raya ka ya fito da kai daga cikin ƙasar kai ma, yanda ƙasar take fitar da wannan tsirran haka zai fito da kai, fit ka fito bayan ka mutu. Wa annahu ala kulli shay'in qadir, duk ba ma haka ba, ka sani ba wai kudurar Allah ta takaitu akan rayawa da kashewa ba, wannan wata surar ce daban. Wa annahu, kasan Ubangiji ala kulli shay'in la taqifu amamahu, amama qudratihi ayya shay'in, ba ayyu shay'in, ba wani abin da zai tsaya gaban kudurar Allah, wai Allah haka yake so ya zama, shi bai zama hakan ba, ya tinge gaban kudurar Allah babu shi. Wa annahu ala kulli shay'in qadir, da lugar larabci da Faransanci da turanci da me cananci da kowane ma yare, kowar galanci ne, babu wani yare da yake da wani abu mafi yalwa fiye da shai'u. Kun san wani abu da ya fi yalwa akan shai'u? Ko ba ku gane abin da nufi ba? Idan aka ce, in aka ce wani abu, to shi wani abu wannan komai ya shiga cikinsa, to ba abu da ya fi yalwa akan shai'u. Kowane yare bai shi da abin da ya fi yalwa a cikin wannan yaren da ya wuce shai'u. Ko da akwai ko ni ne kuskure. To in an ce ala kulli shay'in, duk wani abin da ka sani shay'u, to Allah qadirun ne alaihi. To akwai wani abin da ba shay'u ba? To ashe ba kalmar da ta fi yalwa irin shay'u. Shi yasa ba wanda zai ce alimtu kulla shay'in, sai am ce ƙarya kake. Ka ce ka san komai? A wannan sai Allah. To kuma bayan ya san komai kuma ala kulli shay'in qadirun, mi iko ne a bisa komai. Haba bawan Allah, yanzu kana jin irin wannan karatun kake wahala, kai ta ganin wani abu ya ƙi yiwuwa ga wanda ala kulli shay'in qadirun, baka je ba, kuma kayi sa'a shine Ubangijinka, baka tafi kama kame ba, inda da tauhidi sahihi kuma da fuskantar Allah sahihiya, to kuma shi Allah kuma ga sifarsa, to ai kace an gama wannan abu, sai in baka je gode ba. Algabta wala wa anna sa'ata
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
kuma Allah yana tabbatar da cewa a sani cewa as-sa'ata wannan ya suna ne da ya sanu ya zama alami ga ranar tashin alkiyama. Kaga sa'a ita atiyatun, wallahi sai ta zo, la raiba fiha, ba kokanto a cikin ta, saboda wanda yake maganar shi ya kaddara sai ta zo, ita bata isa ba sai ta zo, kuma ba yanda za a kai ma sai ka zo. Wa anna Allah ya ba'asu man fil qubur, shine sai Allah ya tare duk wanda yake cikin kabari sai ya fita.
Wanda yake cikin kabari za mutu kakka ci kabari, wannan ƙasa cikin ƙasa shine kabari kawai. To wanda kura ta cinye shi ba ya zama nama, ya zama shikenan, shi ma yana nan cikin wannan kabarin. Duk inda kake sunansa kabari, to sai ka fito kuma sai Allah ya fito da kai. To wannan ne ai yake wuce hankalin wasu wanda ba su imani ba. Shiga to shi yanzu wancan da kura ta cinye shi ko zaki ya cinye shi ya lalace, duk ya zama yanda ya zama, ko ya zama taki, duk shi ma ya riɓe. To duk wannan aya za a ya fito? Ai na shi da yake ga maka yanda aka yi ka a can haka za a fito da shi, ya san inda kake din. Sanda ka ci kake cikin zaki ko kuma ka shiga wani kogo ka zarce ko wani duk gaba ya san kana nan a ciki, kai wani kana nan a ciki, lokaci ya ce za a kai wani fito kuma haka za a yi. To
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Wa minan nasi, Allah ce tare da duk waɗannan alamomi da wannan hujjoji da ake faɗa, amma daga mutane akwai man yujadilu fillahi, akwai mai jayayya a cikin samuwar Allah, yayi jayayya cikin samuwar Allah kuma bi gairi ilmi, shi bai da sani akan abin da ya tabbatar masa da wannan. Ya kamata kai in za ka yi jayayya, ka yi jayayya akan sani, to bai da sanin, wala hudan, ba kuma shiryawa ta wani. Shi a ce bai da shi, na akwai wanda bai da sanin amma wani yana da sani, shi ya gaya masa ko. To ba wani masanin da yake da hujja akan rashin samuwa Allah, Allah samamme ne. Wala kitabin munirin, kuma ba shi da wani abin da ya bashi haka daga littafi mai haskakawa, alqur'ani ko at-taura ko zabur, duk littafin da Allah ya saukar, Allah yana bayyana samuwarsa, yana bayyana siffofinsa. To da menene kake jayayya akan rashin samuwar Allah? Shi yasa duk wanda yake zai mujadala da wani, ko malami ne ko ba ma a malantar ba, in ka kalli mutum kaga ba akan sani yake mujadalar da kai ba, to kaka wahala da kanka, ƙyale shi, ƙyale shi. Likita masanin wanda shi tun da ya taso har ya zama professor ilimin likita yake yi, sai ga wani wanda shi bai je makaranta ba sai ya ringa cewa abun nan ba haka yake ba wannan. To likita zai bata lokacin sa ya ce sai ya saurari wannan, ba bata lokaci ba ne. To haka duk wani wanda yake masani to ya duba wanda yake magana da shi ya san wannan abin da ake magana, in bai sani ba to bigari ilmi. Shi yasa malami in yana so ya kafa hujja akan samuwar Allah ko wani abu na Allah, to sai ya duba ya ga da wa yake magana. Yanzu ka zo wajen arne wanda shi bai yadda da Allah ba, kuma kake so ka ce masa da akwai Allah, sai ka ja masa ka ce ai Allahu akbar a cikin Qur'ani kaza, ko annabi ya ce kaza, to shi ya san Qur'ani, ya san ba Allah ne ba, da bai yadda da shi bare yadda da Qur'anin nasa, ina za ka ba masa hujja? Sai ka tafi da shi. Dama hujjoji guda uku ne, ko dai hujja naqaliya irin wannan wadda aka ji daga Allah ko aka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko hujja wadda take aqaliya ta hankali, duk ba karatu a cikinta amma hankali dole ya hukunci da ita, to sai ka tafi da shi wajen wannan, shi wancan wanda ake kafa wa hujja da Qur'ani da hadisi, sai wanda ya sallama wa Allah mai Qur'ani da annabi mai hadisin. To wannan da ya zo sai ka ce Allah ya ce kaza, to dole ya tage a wurin, ko ka ce manzan Allah ya ce kaza, dole ya tsaya a wurin. To wannan shi ake kafa wa hujja. Amma wanda shi bai yarda da wannan ba, sai ka tafi da shi wurin hujja ta hankali. An gane? Hujja ta hankali. Yanzu wannan abin da muka karanta yanzu hujja ce ta hankali da Allah yake kafa samuwarsa. Yanzu sama, hujja ta hankali akan samuwar Allah, sama da ƙasa da kawaye gari ka ganta gata, sai kake cewa ai kai ba Allah. Ce to da Allah tambayar da ake maka, ita wannan sama da ƙasa ɗayan biyun uku, waye yi ta? Shin ba wanda ya yi ta kawai haka? Ɗaya. A'a, da wanda ita ce ta yi kanta biyu. To idan ba wannan biyun ba ne, tilas ku sauko ta uku cewa akwai wanda ya yi. To hujja ta ɗaya da ta biyu duk hankali ya ɓata ta, ba karatu ba komai. A ce abu gashi ba wanda ya yi shi, yanzu haka kawai ka zo ka tarar da kuɗi a nan, sai a ce ba wanda ya aje shi, kawai ba zai yiwu ba. Sai a ce kujerar nan ba wanda ya yi ta, ba zai yiwu ba. Hankali ya ƙaryata wannan. Ko kuma a ce kujerar nan ita ce ta kanta, Shi ma ba zai yi ba. Shi sa wasu da suka zo suka tambayi Abu Hanifa, waɗanda suke musun Allah, suka ce to wai yanzu ya za a ce dukkanin duniya gaba ɗaya Allah guda ɗaya, Allah shi yake tuka su, yake gudanar da rayuwarsu shi kaɗai. Ce ta Allah ne ku tsaya, ga wani abu da ya sha hankali na ma akan wannan magana taku. Suka ce menene? Ce wani yanzu nan aka kawo wa labari ga wani jirgin ruwa can shaƙe da kaya, kowane kaya yana kai ya nauyaya, ko kuma ba direba. Sai suka ce da Allah ka tsami magana ta wannan ai ba zai yi ba. Ita ce wannan amsar taku kawai cikin a hankali ake ajiyewa abin nan. To kaga in kuka sako akan cewa lallai sama da ƙasa akwai wanda ya yi su, to sai ku shiga to nan ma sai ku shiga harkar hankali din. To da akwai wanda ya yi su, eh, to amma ba a san shi ba, ba a san shi ba, ya ce a to ni na san shi. Ta yaya? Yanzu idan mutane guda uku suka shoge gidanka, ɗakinka, kuka hira da su, da suka fita sai kaga agogo na ɗayan cikinsu ne lallai. Da ka tafi sai aka je aka ce a cewa na farko nasa ne, sai ce ba nasa ba ne. Sai aka kai wa na biyu sai ce ba nasa ba ne. Na uku da kansa sai ya aiko da cewa agogo na mai sifa kaza mai sifa kaza nawa ne, ba za ka bashi ba? To sama da ƙasa akwai wani wanda aka taɓa jin yayi da'awa ko da wasa cewa ni na yi su? To shi ya ce shi ya yi su, Allah ba sai a sallama masa ba nasa ne? Ba wanda ya taɓa cewa shi ya yi. To shi kuma ya ce shi ya yi, tunda ba wanda ya faɗa ba masa abin zamana shi ya yi. An gane? To kaga duk wannan hankali ne. To idan ba hujja ta hankali ba, to sai ta ƙarshe waƙi'iyya. Ita kuma waƙi'iyya, yanzu misali in ce ba Mamuda, ba a taɓa yin wani Mamuda ba, kana gabana ka gaya maka ya ce ga Mamuda. To ai ba magana hankali ba ce wannan, gashi ba waƙi ba ne. To irin wannan hujja irin ta Annabi Ibrahim ita kuma kenan. Lokacin da ya ce wa Namuruzu rabbiyal ladhi yuhyi wa yumiitu, shi nan ba da hankali aka kada shi ba, da waƙi aka kada shi. Allah na shi yake rayawa da matacce, ya ce ab Namaruzu ya ce kai abin da yake kenan, to ana uhuyi wa umitu, aikin wannan ai ni ma na iya shi, ni ma ina raya ina matacce, in ma ga ni ma na zama ni ma Allah ne ai dama, saboda ina rayawa ina matacce. Aka ce ya kira wani a kurkuku ya kashe shi, ya ce kaga na kashe shi. Ya kira wani kuma wanda da za a kashe ce tafiyarka, kaga na raya shi. Da Annabi Ibrahim ya kalle shi ya ga wawa ne, bai gane abin da yake nufi ba, sai ya kai shi hujja waƙiyya, sai ce to ni shi wannan ubangijin da nake gaya maka yana rayawa yana kashewa, tunda muka zo wannan duniya mun tadda rana tana fitowa daga sama, shi ta nan yake cewa ta fito, sai ta faɗi ta yamma. Wannan ba waƙi ba ne, ana gani? To kai gobe ka fito da tunda kai Allah ne kai ma yanda kai wannan abin da kai, to gobe ka ce kai ta fito ta yamma ta faɗi ta gabas, kaga mun yarda cewa shi ba shi ba ne, kai ne kenan. Fa buhital ladhi kafar. To ai kaga wannan waƙi ne a fili, to sai ya ce eh zan yi, a ga ba zai yi ba, saboda abu ne itiki shine waƙi. To duk wanda zaka yi mujadala da shi, idan ka fahimci ya san abin da yake, to ku yi ta ilimi din. Idan bai san abin da yake ba, tafi da shi wurin hankali, ka kama masa hujja da hankali. Idan kuma duk hankalin ya kasa kama wa, dawo da shi waƙi'i, abin da yake a fili zai iya kuma addini duk muna da wannan hujjojin a cikin su. To
ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق.
Saniya idife, wannan mai jayayya din akan cewa rashin samuwar Allah dan saboda ya juyar da mutane daga barin tafarkin Ubangiji, saniya idifi, sai ka gan shi yana jujjuya, yana lallauya wuyansa, yana juya kansa dan ya juyar da mutane daga barin tafarkin Allah. Wato wannan ma shi ma wani ilimbo ne da yake yi, da ya nuna yake nuna cewa abin da yake faɗa gaskiya ne, ko kuma yana jujjuya kansa dan kai ya ji gaskiya daga wurin annabin da yake faɗa gaskiya din. Liyudilla an sabilillah, Dan ya batar da mutane daga ban tafarkin Allah. Idan shugaba ya zo wuri wanda ake biye da shi akan barna, sai ya zo wanda zai faɗi gaya masa gaskiya, sai ya zama yana jin wannan, ya ƙi jin wannan gaskiyar, yana lallauya wuyoyinsa ba ma ya ji. To in ya tafi sai ya ce wa mutanensa ban ma ji ni abin da ya faɗa ba, bare a nemi ya ba da amsa, don watakila amsa ba za ta bayu ba. Ba dan komai ba yake wannan, dan ya batar da mutane daga barin tafarkin Allah. Allah ya ce to me hukuncinsa? Hukuncinsa lahu fid dunya khizy, wanda yake wannan tun a nan duniya sai mun wulaƙanta shi, sai ya wulakantu. Hakan akai a Badar, masu irin wannan abin irin su Abu Jahal, waɗanda suke jan mutane akan sun san gaskiya su ja su akan ƙarya. Allah ce sai na kunyata su tun a duniya. Allah ko ya kaskantar da su a duniya. Lokacin da aka je yaƙin Badar, maɗauka kalmar la ilaha illallah ɗin nan suka fito na fito da shi, suka kai Abu Jahal ƙasa. To da sauran ransa, amma sai ya mutu, mutuwa zai yi. To kan ya mutun, Abdullahi dan Mas'ud ya ɗauki ƙafarsa ya taka wuyansa, ya ɗaga kansa abu ya ce kai laƙadir taƙaita martaƙan sa'aban, aiko ka hayi ka taka wani abu mai mawuyaci, kai ru'ayyal ganam ɗan masu kiwon dabbobi, kai ne ka isa ka taka kaina.
Badar maɗauka kalmar la ilaha illallah ɗin nan suka fito na fito da shi, suka kai Abu Jahal ƙasa. To da sauran ransa, amma sai ya mutu, mutuwa zai yi.
Yace an taka ya murza.
To kan ya mutun, Abdullahi dan Mas'ud ya ɗauki ƙafarsa ya taka wuyansa, ya ɗaga kansa abu ya ce kai
Lahu fi dunya khizy. Abu Jahal shugaban Qurayshawa gaba ɗaya. Yau shi wani Abdullahi dan Mas'ud da suke ganin a ru'ayyal ganam, ya ce ma kai ba kowa ma a cikin masu kiwon dabbobin. Yau kuma shine yake addinin musulunci ya ɗaukaka shi, yasa yake take da wuyan shugaban Qurayshawa. To Allah ya ce lahu fid dunya khizy, duk masu waɗannan a duniya sai sun samu kaskanci. Sannan wannan ba shikenan ba, walahum fil akhirati wa nuziquhu yawmal qiyamati azabal hariq. Ranar alkiyama kuma za mu ɗanɗana wa wannan azaba wadda take mai raɗaɗi. To wannan magana ta gaskiya, ayar lalle kan kafirai ta hau, masu jayayya a cikin lamarin Allah. Amma wanda ba kafirin ba ma yayi a hankali, wanda duk ya zama ko musulmi ne shi yake jayayya akan waɗansu sha'anunnuwa na Allah, waɗansu al'amurra na Allah, yake shakka a ciki. Domin akwai wasu abubuwa na aikace-aikacen wasu bayin na Allah musulmai da suke nuna kamar shakka suke cikin lamarin Allah.
ayar lalle kan kafirai ta hau, masu jayayya a cikin lamarin Allah, amma wanda ba kafirin ba ma yayi a hankali.
Wasu ba suna furtawa a ji, su ce don kaza ne to ai kaza. A'a, to duk wanda ya tabbata a wannan bai tuba ba, shi ma lahu fid dunya khizy, ba zai mutu ba sai an ga wulakancinsa a duniya, kuma ya je ya haɗu da Allah a can.
Wanda duk ya zama ko musulmi ne shi yake jayayya akan waɗansu sha'anunnuwa na Allah, waɗansu al'amurra na Allah, yake shakka a ciki.
Haka a kiyaye Allah cikin sha'aninsa. Zaman Allah da lafiya a duniya ka sallama masa a cikin komai, a komai fa.
Domin akwai wasu abubuwa na aikace-aikacen wasu bayin na Allah musulmai da suke nuna kamar shakka suke cikin lamarin Allah.
Kana ce ga wata gaba kana ita nan, kana da ɗan ja, ba ka da ita, ba ka da ja a cikin lamarin Allah. To kaga wannan duka duk abubuwa dai suna nan da yawa waɗanda suke tsayawa faɗaɗa su kuma sai a wani wa'azin daban.
Wasu ba suna furtawa a ji, su ce don kaza ne to ai kaza. A duk wanda ya tabbata ba shi ma lahu fi duniya to ba sai
Mu je.
ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
an ga wulakancinsa a duniya, kuma ya je ya haɗu da Allah a can ma. Haka a kiyaye Allah da lafiya a duniya ka sallama masa a komai fa.
Zalika abin da duk kuke jin kai bawa da kaga Allah ya ce zai ɗanɗanawa bawa mai sabo mai musu azaba mai raɗaɗi a lahira, kunyata a duniya.
Kana ita nan kana da ɗan ja, ba ka da ita, ba ka da ja a cikin lamarin Allah. To kaga wannan duka duk abubuwa dai suna nan da yawa waɗanda suke tsayawa faɗaɗa su kuma sai a wani wa'azin daban.
Allah bai taɓa yin azaba ga wani ba ba tare da yayi wani abu ba.
Mu je.
Zalika wannan abin da ya faru na azaba ta duniya da kunyatar lahira, bima qaddamat yadaka. In kaga Allah ya danke ka a lahira, to duba me kai kuma a duniya. Duniya ka kaddamar da wani abu, aka ce qaddamat yadaka, majazi ne mursali, alaka sababiyya.
Zalika abin da duk kuke jin kai bawa da kaga ya ce ba mai
An ce abin da hannunka yayi, ai ko abin da bakinka yayi, ko abin, saboda hannu shi yafi yawa a cikin aikata wasu abubuwa, shi sa aka yi ta'abiri da shi kadai.
ta a duniya, Allah bai taɓa yin azaba ga wani ba, wani abu ba.
Amma duk abin da ka aikata, ka san Allah bai zalunce ka ba lokacin da zai ma azaba dalilin aikatawarka wannan abin ne.
Wannan abin da ya faru na bima qaddamat yadaka. In kaga Allah ya danke ka, to duba mai kai kuma a duniya.
Wani lokaci zaka samu cewa azzalimi na mutane ko na cikin halitta, sai ka samu yanzu in na ce
Duniya ka kaddamar da wani abu aka abin da hannunka yayi, ai ko abin da bakinka yayi, ko abin, saboda hannu shi yafi yawa a cikin aikata wasu abubuwa, shi sa aka yi ta'abiri da shi kadai.
ba na so a zo nan inda nake, amma ban faɗa ba,
Amma duk abin da ka aikata, ka san Allah bai zalunce ka ba lokacin da zai ma azaba dalilin aikatawa.
amma ni na san ba na so a zo nan misali, shikenan sai ka tashi sai ka zo, kana zuwa na ce a ba na so a zo, ya zo kai ku kama shi zabaniyawa a je a zane shi saboda ya yi abin da ba na so, na zalunce shi, ban gaya masa ai ba na so ba, da na gaya masa ba na so ne ya keta ya zo, kaga ba zalunci.
Wani lokaci za ka samu cewa azzalimi na mutane ko na cikin halitta, sai ka ba na so a zo nan inda nake, amma ban faɗa ba,
Amma in ban gaya masa ba ya zo, ai zalunci kenan.
amma ni na san ba na so a zo nan misali.
To shi yasa ya ce Allah ce ni ba mai zalunci ba ne ba.
Shikenan Sai ka tashi sai ka zo.
Ga bayi dan na gaya musu kar su yi, kuma suka yi.
Kana zuwa na ce a ba na so a zo, ya zo kai ku kama shi zabaniyawa a je a zane shi saboda ya yi abin da ba na so.
Ba a ɓoye ba a rufe nake ba. Zaka Allah ya gaya mana duk abin da baya so, in kai kana sana kai kamar ka ce na yi, to shi kuma sai ya yi shi ma.
Na zalunce shi, ban gaya masa ai ba na so ba.
Ba shi ne ba?
Da na gaya masa ba na so ne ya keta ya zo, kaga ba zalunci.
Rashin faɗa, rashin tambihi, da ya haka ya faru to sai a kira wani abu, amma tun da ba haka ba ne, Allah ya faɗaka duk abin da baya so, sai ya ce ma duk wanda ya yi abin da ban sanar ba, in ban aiko manzo ya sanar ba, ba zan kama shi akan yayi ba.
Amma in ban gaya masa ba ya zo, ai zalunci kenan. To shi yasa ya ce Allah ce ni ba mai zalunci ba ne ga bayi dan na gaya musu kar su yi kuma suka yi. Ba a ɓoye ba, a rufe nake ba.
Ba haka ya ce ba?
Duk abin da baya so in kai kana sana kai kamar ka ce na yi, to shi kuma sai ya yi shi ma.
Ma kunna mu'azzabina mu'azzibina ta na ba'sa rasula, ba za mu yi azaba ba. Ma kunna mu'azzibina, ba ma yin azaba sai mun aiko manzo, sai ya faɗa, sai in ba a ji ba.
Ba shi ne ba? Rashin faɗa, rashin tambihi ka yi faru to sai a kira wani abu. Amma tunda ba haka ba ne, Allah abin da baya so sai ya ce wanda ya yi abin da
To amma akwai wani abu kuma a nan dai, masu larabci kar su dukunkuna su kwana a ciki. Allah ya ce laisa bi zallami.
ban sanar ba, to ya sanar ba kan yayi ba, ba haka ya ce ba.
To kalmar zallamu mubalaka ce ta zalunci, ni ba mai yawan zalunci ba ne.
Ma kunna mu'azzabina mu'azzibina ta na ba'asa rasula, ba za mu yi azaba ba.
To idan ita shi af'alu tabdili idan ya zama cewa an same shi, to za a samu wasu sifofi guda biyu sun yi musharaka, sai dai ɗaya yana da ƙari akan ɗaya.
Ma kunna mu'azzibina, ba ma yin azaba sai mun aiko manzo, sai ya faɗa, sai in ba a ji ba. To amma akwai wani abu kuma a nan dai, masu larabci kar su dukunkuna su kwana a ciki.
Ba a gane ba ko? Yanzu misali idan aka ce ga mummuna ga mai kyau,
Allah ya ce laisa bi zallami.
to sai a ce wannan mummuna wannan mai kyau, ba haka za a ce ba?
To kalmar zallam mubalaka ce ta zalunci.
To idan ka samu kyawawa guda biyu fa, ɗaya ya fi ɗaya, sai a ce ga mai kyau ga wanda ya fi kyau.
Ni ba mai yawan zalunci ba ne. To idan ita shi af'alu tafdili,
To kaga dukkaninsu sun yi musharaka a me?
wasu sifofi guda biyu sun yi musharaka, sai dai ɗaya kan ɗaya.
A kyau, amma ɗaya ya fi ɗaya. To shi ma aka ce ga mai yawan zalunci, to dukkaninsu akwai zaluncin kenan, amma dai shi ba mai yawansa ba ne wannan ko mai yawansa.
Ba a gane ba ko? Yanzu misali idan aka ce ga mu,
To in Allah ya ce ya kira kansa a nan, ya ce shi ba mai yawan zalunci ba ne, to zaka bashi ƙaramin kenan? To ya za a yi kuma? Sifar ta shi mubalaga ce, shi nake son ku gane. To yanzu misali idan mutum a akushi ɗaya sai aka sa gurasa 20 ya tashi da ita, kaga wannan ya zama akul mai yawanci. To sai kuma wani shi aka kawo plate ɗaya na gurasa guda ɗaya tak sai ya cinye, sai aka ƙaro ɗaya ya cinye, aka ƙaro ɗaya ya cinye, sai ya zo sai ya ci 30.
to ya za a yi kuma? Sifar ta mubalaga ce, shi nake son ku gane. To yanzu misali idan mutum
Kaga wannan wancan
a akushi ɗaya
aikin zalunci, aikin cin da yayi a cikin abu ɗaya ne, wannan kuma a cikin adadi ne,
sai aka sa gurasa 20 ya tashi da ita, kaga wannan ya zama akul mai yawanci.
a cikin adadi in ba haka ba ɗai ɗaya zaka masa hisabi, ya ci gurasa ɗaya zaka ce ya ƙara cin ɗaya, ya ƙara cin ɗaya, wannan kuma a take aka ce ya ci gurasa 20.
To sai kuma wani shi aka kawo plate ɗaya na gurasa guda ɗaya tak sai ya cinye, sai aka ƙaro ɗaya ya cinye, aka ƙaro ɗaya ya cinye, sai ya zo da sai ya ci 30.
An gane? To abin da yasa Allah ya ce laisa bi zallami, bayinsa guda nawa ne?
Kaga wannan wancan ya aikin zalunci, aikin cin da ya yi a cikin abu ɗaya ne, wannan kuma a cikin adadi ne,
To shi ba zai zalunci wannan ba, bai zalunci wannan ba, bai zalunci wannan ba, bai zalunci wannan ba, wanda da an hada sai ya zama zallamu. Inda ya zalunci kowa, ko da ɗai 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 ya zalunta, ko da zalunta ɗan ƙanƙane ƙanƙane ne, in an haɗa sai ya zama zallamu.
a cikin adadi. In ba aka ba ɗai ɗaya za ka masa hisabi, ya ci gurasa ɗaya za ka ce ya ƙara cin ɗaya, ya ƙara cin ɗaya.
To laysa bi zallami, bai taɓa zalunta kowa ba.
Wannan kuma a take aka ce ya ci gurasa 20.
La yadlu rabbuka ahada.
An gane? To abin da ya sa Allah ya ce laisa bi zallami, bayinsa guda nawa ne?
To wannan shi ne.
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين.
To shi ba zai zalunci wannan ba, bai zalunci wannan ba, bai zalunci wannan ba, bai zalunci wannan ba, wanda da an hada sai ya zama zallamu. Inda ya zalunci kowa, ko da ɗai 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 ya zalunta, ko da zalunta ɗan ƙanƙane ƙanƙane ne an haɗa sai ya zama zallamu. To laysa bi zallamin, bai taɓa zalunta kowa ba. La yadhlimu rabbuka ahada. To wannan shine.
Wa minan nasi, ga kuma wani yankin wasu mutanen kenan da wasu ɗabi'o'in nasu da wasu sifofin nasu. Ace da wasu mutane kuma akwai wasu mutane mai ya'budullaha, masu bautar Allah ala harafin, a bisa rabi da rabi, suna gefe.
Mm. Mm.
Wato kamar sai aka misali da wanda yake akan gefe, isti'ara ce wannan tamsiliya, aka masala wani wanda kamar gashi a gefe nan yana jiran tsurut ya fada can, dama a gefe yake, ba a can tsakiya ba ko a can sama ba, a gefen dutse yake.
Mm. Wa minan nasi, ga kuma wani.
Idan ya ji fur ya fada ƙasa. To su ma wannan akwai daga mutane waɗanda addininsu haka yake, rabi da rabi, sun raba ƙafa, ƙafa ɗaya a musulunci, ƙafa ɗaya a kafirci. An gane? Shi sa Allah ya yi tafsili, ya ce fa in asabahu khairun, idan ya samu alkhairi da lafiya da zaman lafiya da kuɗi, tsima annabi, sai ya nutsu ya ce masha Allahu bi hadha din, wannan addini da daɗi yake, Ubangiji na tailwata ma'abutansa. Wa in asabatu fitnatun, amma idan wata musiba
Ko wani abin da yake ƙi ya same shi na imtihani, rashin lafiya ko kuɗi suka ƙare, me zai faru? In qalaba ala wajhi, sai kuma irtadda, sai ya juya fuskarsa kuma zuwa ɗaya ɓangaren. Ce kai, anya lamarin nan. An ce wannan ya sauka akan wasu larabawa da suka zo suka musulunta. Da suka musulunta suka koma gida. Duk wanda ya ga da ya musulunta shanu sun ƙaru, dabbobi suna ta lafiya, arziki da funa, sai su kai, ashe abin nan da aka karɓo alheri ne. Wanda kuma suka kowa suka tadda dabbobi na ta mutuwa, ga musiba, ga wannan abu ya lalace, ga rashin lafiya, ga yasu kai, anya abin nan. Sai shaidan ya ce anya abin nan da ka karɓo ku mai kyau ne. In qalaba ala wajhihi, da ma can shigowa ya sai ya koma ɗaya ɓangaren sana kafirci. Wannan munafikai ne masu wannan siga. Wannan ba siga ba sifar mumini bace.
Ta lafiya.
Mumini shi kaifi ɗaya ne.
Kai, ashe abin nan da aka karɓo alheri ne.
Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajaban bi amril mu'mini, mamakin lamarin mumini, in asabahu khairun, in asabatu sarra'u shakara.
Wanda kuma suka kowa suka fitar da dabbobi na ta mutuwa, ga musiba, ga wannan abu ya lalace, ga rashin lafiya, ga yansu kai, anya abin nan. Sai shaidan ya ce anya abin nan da ka karɓo ko mai kyau ne.
Idan ya samu kyakkyawa, ciniki ya buɗe, aka samu alheri, wani abun ma ya zo wanda baya zato, shakara.
In qalaba ala wajhi, dama can shigowa ya sai ya koma ɗaya ɓangaren sa na kafirci. Wannan munafikai ne masu wannan siga. Wannan ba siga ba sifan mumini bace.
Allah ya ce daga na gane wannan duk ba wani kasuwanci na ba ne ba, ba wani abu nan ba ne na talla da na ta yi, daga kai yake Allah.
Mumini shi kaifi ɗaya ne. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajaban bi amril mu'mini, mamakin lamarin mumini, in asabahu khairun, in asabatu sarra'u shakara.
Sai ya gode, ya gode, ya ta sadaka ta godiya ga Allah, ya koma ya ta ibada, yana gode wa Allah.
Idan ya samu kyakkyawa, ciniki ya buɗe, aka samu alheri, wani abun ma ya zo wanda baya zato, shakara.
Haka yake, ya ce wa in asabatu fitnatun ko sharrun, idan wani abu ya samu bawa kuma mummuna, sabara, sai ya ce yanda wancan da ya koro wancan, yau ma shi ya koro wannan,
Allah ya ce daga duk na gane wannan duk ba wani kasuwanci na ba ne ba, ba wani abu nan ba ne na talla da na ta yi, daga kai yake Allah.
wanda ya bani wancan budin, yau kuma shi ya turo min da wannan musibar, na haƙura Allah.
Sai ya gode, ya gode, ya ta sadaka ta godiya ga Allah, ya koma ya ta ibada yana gode wa Allah.
Sai kuma wannan shi ma haƙurin ya zama alheri gare shi. To mumini ka ji sifarka ta kyau wanda Annabi ya baka. Yawwa, ai dai an gane.
Haka yake, ya ce in asabatu fitnatun ko sharrun, idan wani abu ya samu bawa kuma mummuna, sabara, sai ya ce yanda wancan da ya koro wancan, yau ma shi ya koro wannan,
Yawwa, ai na gane da su waɗancan ne ‘yan kasuwa da ciniki ya buɗe aka ce ai ba idan ba ciniki duk duniya sai ta ji ba ciniki. Gaisawa kawai za a ja kasu kai ai sha.
wanda ya bani wancan buɗin, yau kuma shi ya turo min da wannan musiba, na haƙura Allah.
To dan Allah, amma ka ji wanda aka ce ya kasuwa ce kai ai ba magana, komai yayi.
Sai kuma wannan shi ma haƙurin ya zama alheri gare shi. To mumini ka ji sifarka ta kyau wadda Annabi ya baka.
In yakan ce alhamdulillahi, amma wai dan ka gano, wai ka nuna, wai ka gane wai ala ayi halin, ba ala ayi halin ba ce.
Yawwa, ai dai an gane, an gane da su waɗancan ne ‘yan kasuwa.
Ka gane? Ai akwai wanda zai ce ya kasuwa ya ce ai alhamdulillahi, to amma wai a nan yana nuna maka alhamdulillahi ta cewa duk ma abin da ya faru alhamdulillahi.
Da ciniki ya buɗe aka ce ai ma idan ba ciniki duk duniya sai ta ji ba ciniki. Gaisawa kawai za a ja kasuwa, kai kai ai sha.
Ai fitowa za ka fili ka ce alhamdulillah kuɗi sun samu, akwai kuɗi yanzu lafiya lau.
To dan Allah, amma ka ji wanda aka ce ya kasuwa ya ce kai ai ba magana, komai yayi.
Amma ka ce wani alhamdulillah kai shiru.
In yakan ce alhamdulillah, amma wai dan ka gano, wai ka nuna, wai ka gane wai ala ayi halin, ba ala ayi halin bace.
Saboda yanda da can ba cinikin kake ta faɗa haka, in an samu ciniki ka ce kai amma kuma yanzu fa lutufi ya zo fa.
Ka gane?
To ai abin da yasa ba sa faɗa haka.
Ai akwai wanda zai ce ya kasuwa ya ce ai alhamdulillah. To amma wai a nan yana nuna maka alhamdulillah ta ce duk ma abin da ya faru alhamdulillah.
Yanzu kai dan uwa ya gugu ma gugu, aka ce ma kasuwa ta yi kyau, ka ce amma sha Allah Alaji, to wallahi dama
Ai fitowa za ka fili ka ce alhamdulillah kuɗi sun samu, akwai kuɗi yanzu lafiya lau. Amma ka ce wani alhamdulillah ka ce.
to ai yana ya ce ko babu ne. Ai to wannan ake gudu.
Saboda yanda da can in ba cinikin kake ta faɗa haka, in an samu ciniki ka ce kai amma kuma yanzu fa luɗufi ya zo fa.
A so ake bawa in alheri ya same shi ya gode. To idan bala'in ma ya zo ba kuka za ka yi ta yi ba, kai ta cewa mutane babu babu na je kaza.
To ai abin da yasa ba sa faɗar haka. Yanzu kai ɗan uwa ya gugu ma gugu, aka ce ma kasuwa ta yi kyau, ka ce amma sha Allah Alhaji, to wallahi dama.
To kai ƙara Allah kake a wurin su, babu waye kama, babu su suka kawo ma. Allah ne ya saukar maka da shi, shi ya san kuma ya saukar maka da shi, ba gaya masa kake abin da bai sani ba. Wa idza shakawta ila ibn adama innama tashkur rahima ila alladhi la yarhamu.
To ai ya za ya ce ko babu ne? Ai to wannan ake gudu.
Duk sanda kake kai ƙara Allah a wurin mutane, to kana kai Allah arrahimu garin wanda shi ba arrahimu, shi bai wa kansa rawa bare ya ma.
A'a, so ake bawa in alheri ya same shi ya gode. To idan bala'in ma ya zo ba kuka za ka yi ta yi ba, kai ta cewa mutane babu babu na je kaza. To kai ƙara Allah kake a wurin su, babu waye kama, babu su suka kawo ma.
Allah a karɓi wannan hadisin da wannan tarbiyya da wannan tafiyarwar irin ta Annabi da kuma ta Alƙur'ani.
Allah ne ya saukar maka da shi, shi ya san kuma ya saukar maka da shi, ba gaya masa kake abu.
To Allah ya ce daga mutane akwai wanda yake bautawa Allah haka da haka, ya kalli can ya kalli can, inda ta yi daɗi, in abu ya daɗi ya zama yana tare da Allah, idan abu ya munana ibadan ma a daina ko
Wa idza shakauta ila ibn adama innama tashkur rahima ila alladhi la yarhamu. Duk sanda kake kai ƙara Allah a wurin mutane, to kana kai Allah arrahimu garin wanda shi ba arrahim, shi ba wa kansa rahama bare ma.
ko te rauni. Duk akwai waɗannan ibadar te rauni, an ce mai ce kai ai bani wallahi ai ba zan iya ba
Allah a karɓi wannan hadisin da wannan tarbiyya da wannan tafiyarwa irin ta Annabi da kuma ta Alƙur'ani.
saboda to ai sannan ake kamata a ganka kai ka ƙara ƙarfi akan ibada.
To Allah ya ce
Kuɗi ne dai wajen sadaka, in kuɗin sun yi ƙasa duba daidai imanin ka kai sadaka, wannan ba laifi. Eh ba eh idan kana da kuɗi kana sadaka ta da yawa sai suka dawo rabi, to in ka dawo rabi babu komai, daidai imanin naka kenan shi ma. In kuma ka tafi yadda kake a da, Kaga wanda ya tafi da su ya dama da su. Eh mana, da yawa an ga haka. Idan kuma kaga kana yawan sadaka, akwai irin waɗannan kaga kuma masu kyauta masu sadaka ne, amma ƙarshe ya zo zamani ya riske su ba su da abin kwata-kwata, su ma nema ake a ba su. To wannan ma hani Allahu, ane musu murna, ane musu murna. Lokacin da Allah ya ba su suka yi ta yi, suka yi ta yi, suka yi ta yi, to duk sun tura abin da aka ba su can, yana nan yana jiran su. To ka san da ba su yi ba me zai faru? Haka za su dawo ba su da kuɗin kuma ba su tura ba. Yaya? Inda ba su yi wannan sadakar ba, wallahi kuɗin sai sun ƙare yadda suka ƙare a ba sadaka ce ta ƙarar da su ba. Da ba su yi ba ma kuɗin sai sun ƙare, kuma sun ƙare a duniyar kuma ba su amfana da su ba a lahira. To wannan ba sai a masa jaje ba? To sai irin waɗannan zaga suna ta tsaki suna ta wallahi malam, wallahi da lokacin ina da shi ne. To me za ka kai lokacin da kai da shi din? Da ga waɗannan sai a musu murna, kan su yi bakin ciki, duk wanda ya ga wannan kai ya bakin ciki. Allah ne ya jarrabe shi a lokacin da alheri ya yi shi dan yana so ya aje masa shi. Duk wanda ya samu kuɗi ko ya samu wata yalwa ya dinga aikin alheri da ita, ya dinga aikin alheri ita, to ita ce tasa, wannan wanda ya aikin alheri shine nasa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce dan adam sai ya ringa cewa wai kuɗi na, kuɗi na. To kana da wani kuɗin ka ba wanda ka tura ba? Kuɗin ka shine wanda ka tura wa Allah ya aje maka. Abinda kuma ka bari a nan ba naka ba ne. Ɗayan biyu, ko dai na masai ne ka ci ya tafi masai, ko kuma ka tafi ka bar masu shi. To duk ba nakan ba ne kenan. To amma naka shine in ka tafi sai ka tar da shi a can. Kuma na nan din ko mun yanda ka kai mammako, ko mun mammakon ka sai ka tafi ka bar shi ko ya tafi ya barka. Amma na lahira ba mammako din ma, kuma ba za ka rabu da shi ba. Jama'a, aikin alheri musamman a irin wannan lokacin, a yi ƙoƙari Allah ya hore maka ka zama cikin waɗanda ya zaɓa za ka kyautata wa bayansa. Zan zaɓi ne na Allah, ba kuɗin ba ne, ba yalo ba ce, sai an zaɓe ka a cikin waɗanda Allah ya yarda zai karɓi abin da za ka bashi, sai ya yarda sai ka yi wa bayan Allah. Kuwa musamman ma irin wannan lokaci da muke ciki yanzu. A wannan lokacin da muke ciki yanzu, wala wani lokaci ne wanda samun garaɓasa ta yardar Allah a kusa take ga waɗanda suke da dukiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafificiyar sadakar da Allah ya fi so, sadakar da Allah ya fi karɓa, sadakar da Allah yake wato girmama da ɗaukaka mai ita, ita ce wadda aka yi ta lokacin buƙatar wanda zaka ba sadaka.
Kuɗin ba ne, ba yalwa bace, sai an zaɓe ka a cikin waɗanda Allah ya yarda zai karɓi abin da zaka bashi, sai ya yarda sai ka yi wa bayan Allah. Kuwa musamman ma irin wannan lokaci da muke ciki yanzu. A wannan lokacin da muke ciki yanzu, wala wani lokaci ne wanda samun garaɓasa ta yardar Allah a kusa take ga waɗanda suke da dukiya.
Idan mutum yanzu yana da yalwa, yana da komai, ka zo ka bashi wani abu, kaga bukatarsa ba ta da yawa kan wannan abu, to kana da lada, amma ba daidai yake da wanda ya rasa yanda zai yi haka, yi haka, yi haka, ba gabas ba yamma ba kudu, sai ga ka sauka gabansa
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafificiyar sadakar da Allah ya fi so, sadakar da Allah ya fi karɓa, sadakar da Allah yake wato girmama da ɗaukaka mai ita, ita ce wadda aka yi ta lokacin buƙatar wanda zaka ba sadakar.
da wata jumla. Kai ka san sadakar wannan ba irin waccan bace. To da haka ƴan uwa, yanzu kowa yana cikin wannan algata ba wani abu wanda ka gani ma galiban lullubawa ne.
Idan mutum yanzu yana da yalwa, yana da komai, ka zo ka bashi wani abu, kaga bukatarsa ba ta da yawa kan wannan abun, to kana da lada, amma ba daidai yake da wanda ya rasa yanda zai yi haka, yi haka, yi haka, ba gabas ba yamma ba kudu, sai ga ka sauka gabansa da wata jumla.
Ai yanzu dan mota, dan babur, dan riga, duk rabu da su wannan. Cikin sai Allah ne ya sani. Cikin sai Allah ne ya sani.
Kai ka san sadakar wannan ba irin wacce ba.
Sai dan da kwankwasa kaji, in abokin magana ne kaji ana cikin wani abu, daurewa ake ko kaza ake.
To haka ƴan uwa, yanzu kowa yana cikin wannan algata, ba wani abu wanda ka gani ma galiban lullubawa ne.
To zaka ƴan uwa masu yalwa su zama sun nemi yardar Allah da halin da Allah ya ba su.
Ai yanzu dan mota, dan babur, dan riga, duk rabu da su wannan.
Kuma gashi wani abu na Allah, shi kana bayarwa Allah yana kallo, ba zai sai dai kawai gaskiyar magana bayarwa a yi ta yanda ya kamata.
Cikin sai Allah ne ya sani.
Shi fa Allah ba kowace bayarwa yake karɓa ba,
Cikin sai Allah ne ya sani. Sai dai da kwankwasa kaji, in abokin magana ne kaji ana cikin wani abu, daurewa ake ko kaza ake.
ba kowane sadaka ko wata kyauta ake bayarwa da Allah zai waiwaye ya kalle ta ba.
To haka ƴan uwa masu yalwa zama sun nemi yardar Allah da halin da Allah ya ba su.
Sai wanda kai ya ga ka doshe shi, shi dan kai shi din kai. Amma ka zo kawai ka tara mutane ana abu na kasa, ana bidiyo, ana bidiyo,
Kuma gashi wani abu na Allah, shi kana bayarwa Allah yana kallo ba zai, sai dai kawai gaskiyar magana bayarwa a yi ta yanda ya kamata.
ana bidiyo, wai gashi kana bayarwa, kana bayarwa, kana bayarwa, shikenan. Duk wasu abokai da zaka zo maka ka gance ka kunna mutum bidiyo, kaga sanda aka yanda ake abu.
Shi fa Allah ba kowace bayarwa yake karɓa ba.
To shikenan ka gama kaga din.
Ba kowane sadaka ko wata kyauta ake bayarwa da Allah zai waiwaya ya kalle ta ba.
Me kake da shi kuma a wajen Allah? Ai abin da ake so ma ka samu waɗansu nagartattun bayi, abokanka, mutanen kirki, wanda kasancewa ba za su ci amana ba, su je su yi abin ba amma san kai kai ba, amma shi wanda kai dai shi ya san kai kai.
Sai wanda kai ya ga ka doshe shi, shi dan kai shi ɗin kai. Amma ka zo kawai ka tara mutane ana abin da kasa ana bidiyo, ana bidiyo, ana bidiyo, wai gashi kana bayarwa, kana bayarwa, kana bayarwa, shikenan.
Ai Allah inda ya gama da mutane kenan. Kai a ɓoye ya sani, kai a fili ya sani.
Duk wasu abokai da zaka zo abokai ka gani sai ka kunna mutum bidiyo kaga sanda aka yanda ake abu.
To ba wata magana, ba ka neman sai an sani, dan shi wanda kai dan ya sani ya sani.
To shikenan ka gama a kaga din.
To da haka duk hanyoyin da za a ɓoye sadaka, duk hanyoyin da za a ɓoye kyauta, duk hanyoyin da za a ɓoye aikin alheri a yi, sai dai in ya bayyana da kansa ba komai, ba daga gare ka ba ne ba, ba komai.
Me kake da shi kuma a wajen Allah? Ai abin da ake so ma ka samu waɗansu nagartattun bayi abokanka mutanen kirki wanda kasancewa ba za su ci amana ba, su je su yi abin ba amma san kai kai ba, amma shi wanda kai dai shi ya san kai kai.
Kuma kakkace amma dan an faɗa haka ba za ka yi ba, tunda in dai za ka yi kuma gashi sai an gani, to dan kar a ce kuma dan girye kai, a'a, yi a gaban mutanen ba komai, kai dai meye a zuciyarka, shikenan.
Ai Allah inda ya gama da mutane kenan. Kai a ɓoye ya sani, kai a fili ya sani. To ba wata magana, baka neman sai an sani, dan shi wanda kai dan ya sani.
Ko bidiyon kai, idan ka yi dan ka nuna wani marowaci da baya yi ne, ka ce ga yanda ake sadaka saboda Allah, in dan wannan niyyar kai ba komai. Komai dai a yi shi dan niyyar da aka yi shi. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf fa in asabahu khairun itma'anna bih wa in asabatu fitnatun inqalaba ala wajhi, sai Allah ce khasira ad-dunya wal akhirah. Wannan wanda yake haka ya taɓe, taɓewa kuma guda biyu, ta duniya da lahira. Domin a duniyar da yake gani ya raba kafa, sai Allah ya jarrabe shi a ɗaya kafar, ba ta kai dan addini ya ka shiga addini ko dan ka samu imani ka samu tawaya ta rashin lafiya ka fita ka bar addinin ba, to a can kuma sai Allah ya baka bai jarrabe ka a can ba. To sai a jarrabe kan ko ba addini a duniya ka taɓe, ga musibar ta duniya, kuma ka je lahira Allah yana jiran ka. Kamar nan kuma yanda aka yi din, wanda duk yayi abu ba dan Allah ba, to ya shi ma ya taɓe a duniya da lahira. Taɓewar duniya ai abin nasa babu, ya bayar, ya rasa shi, shi bai ji daɗinsa ba, kuma a lahira Allah bai aje ma ba. Allah ce zalika huwal khusranul mubin. Ai ko a ce an samu taɓewa a duniya, ka rabu da wani abu, kuma a lahira baka same shi ba, to ai wannan kayi biyu babu kenan. Shine taɓewa bayyananniya. To mu kwana a nan ko? Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Shine taɓewa bayyananniya. To mu kwana a nan ko? Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim.